Abu Ɗaya Muke So, Babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Kada ki sake ta san darajar abin da kike nema, matuƙar ta san akan shi kike bata wahala ba za ta amince ba. Nemi amincewarta ba tare da ta san me kike nufi ba. Riƙo hannuna ta yi cikin tashin hankali, domin ta san tana gaya mata ƙudurinta, shi kenan za ta iya bijire mata. Baby, ki amince kawai, ki ce kin amince ko me. Taya Momi, ta ya zan amince da abin da ban san shi ba? Ni wallahi ba zan iya amincewa ba. Lallai za ki mutu, ta faɗa min da ƙarfi. Ja da baya na cikin tsoro da firgici. Bakina yana rawa na ambaci sunanta. Momi, ya isa, ki amince ko ke ma na rufe bakinki, ta faɗa min da mugun ƙarfi. A tsorace na baya ina girgiza mata kai. To meye na miji kuma Momi? Yaushe za ki sauya? Momi, kina tuna rayuwar lahira kuwa? Anya kina da imani kuwa? Ni ban yarda ke ce kika haife ni ba. Dariya ta sake min sannan ta ce, ban san shi ba, domin mun samu a wurin Madusa kuma ya ba mu sa'a. Za mu ci gaba da ɓatar da marasa imanin cikinku, hatta irin ku masu son sanin abin da ke ɓoye. Zuba mata ido ne ina kallon ikon Allah. Wani irin yanayi na tashin hankali nake gani a ƙwaryar idanuwanta. Wasu irin kalamai take faɗa masu matuƙar firgici, domin gidan ma girgiza yake. Ni kaina ina son na yi addu'o'in da na iya na kasa, saboda bakina yana rufe, amma zuciyata tana ambaton Allah. Wani irin iska mai mugun ƙarfi ne ya taso a cikin gidan. Kafin wani lokaci wutar gidan ta ɗauke. Ko da ta kawo sai tsintar kaina ne a cikin wasu irin baƙaƙen mutane, har da ita a cikinsu. Can kuma aka watsa min wani ruwa mai mugun wari. Daga nan ban kuma sanin inda kaina yake ba. Sadam, wallahi kun ƙi ne, amma Allah ya gani ina son a ɗaura auren na koma da ita, don ba zan iya barinta a hannun wani namiji ba. Hassana ba wani iya kulawa za ta yi da ita ba, sannan ni ina tsoron kar wani abu ya faru da ita. Yarinyar ta yi ƙarama da damuwa. Kawai ku ɗaura min aure da ita na tafi da abuna. In ya so daga baya a yi bikin, amma zan tafi da ita. Shiru Sadam ya yi, sannan ya buɗe baki ya ce, amma ai na ga za ka iya haƙuri zuwa nan da wata shekara. Wa ni? To wallahi na rantse maka da Allah sati 3 kawai zan iya jira. Idan kuwa kuna son a yi abin kunya, to bayan ta haife muku jikokin gaba da fataha kwa ɗaura auren. Don wallahi tunda na biya sadaki rabin aure ya ɗauru. Da mamaki Sadam ya kalle shi kafin ya ce, ka san me kake cewa kuwa? Yanzu sai ka iya far mata, 'yar cikin ka ce fa. Tsaki ya cikin damuwa da mutuwar jiki. Wani irin yanayi ya shiga wanda motar hannun shi ta kusan ƙwacewa, sai da Sadam ya ce mishi, ka yi a hankali kar mayen ƙauna 'yar cikinka ya sanya ka zuba mu a rami. Kamar ya fashe da kuka ya kalli Sadam, a hankali ya buɗe bakin shi ya ce, ina jin tsoro, bari na sauka ka amshi tuƙin. Sauka ya a gefen hanya sannan ya fita da ƙyar, kamar zai faɗi ƙasa, sai da Sadam ya riƙe shi. Girgiza kai ya bayan ya shiga bayan motar, lalubar wayar shi ya wanda hoton Yumna ce a kai tana barci, shafa hoton ya ƙwalla na cika mishi ido. A hankali ya shiga gurin kira, ya shiga neman layin Momi, bata ɗauka ba. Kiran Hajiya ya cikin tashin hankali ya ce, Hajiya, zuciyata za ta buga, sun ce sai nan da sati 3 za su ɗaura mana aure da ita. Hajiya, kafin wannan kwanakin idan ƙaddarata ta sauya fa? Hajiya, su bani ita, don Allah ki zo ki saka baki a bani ita, haka ne kwanciyar hankalina, in ba haka ba za ku ga abin kunya. Sambatu ya ta yi mata, gabaki ɗaya baya cikin natsuwar shi, domin kamar wanda zazzaɓi ya lulluɓe shi. Da ƙyar suka isa gidan kakan Yumna. A cikin ɗakin da ake saukar da baƙi aka kwantar da shi, sakamakon zazzaɓin da ya ci ƙarfin shi. Hankalin mama ya tashi, dole aka ɗauke shi zuwa asibitin da Dr. Bello yake aiki, a kan shi aka kwana, domin zazzaɓin ya buge shi, kuma an samu ba wani abin da yake damun shi sai faɗuwar gaba da tashin hankali. Dr. Bello ya kira Papa da Hajiya ya gaya musu, don haka suka ce mishi ya kula da shi sosai, zuwa gobe a ga abin da Allah ya ƙudura. Riyadh, lokacin da labarin halin da Halwani yake ciki ya je kunnen Mami da Lina, cewa Mami ta yi, za su kashe man miji da tsafinsu na Fulani, wallahi ba zan yarda ba. Kawai a dawo min da mijina ko na kashe mutum, wallahi wani abu ya same shi. Mami ta kasa magana a lokacin, haɗa kanta ta yi Tare da taimakon Lina ta yi tana kuma zuga ta, sai cika take tana batsewa, ita kanta kalmar da take amfani da shi manyan kalmomi ne. Sai ga shi lokaci guda ta birkita mata lissafi. Ƙarshe ta je har gurin Hajiya ta kafta mata rashin mutunci, abin da ya yi wa Hajiya ciwo sosai, domin ta gaya mata magana masu zafi har da ce mata, "Idan ke kina iko da Abubakar, to ni ce na haifi Ahmad, ki je can ki yi ta riƙe ɗanki ki bar min ɗana, idan kuma kina da zuciya daga yau ki cire Ahmad a cikin jikokinki." Wannan kalaman sun yi wa Hajiya zafi, amma ba ta ɗago kai ta kalle ta ba, asali ma sunkuyar da kanta ta yi ta ci gaba da abin da take yi na azkar, sai dai idanuwanta sun yi jajir, har jikinta yana rawa, amma ba ta damu ta yi magana ba, har suka fita, kuma ta hana Taslima magana don a zauna lafiya, amma ranar sun yi kuka kamar za su yi yaya. Hajiya ta ce wa Taslima, "Ba zan bar mata shi ba, insha Allah." Ta yi kuka da shaiɗaniyar da take zuga ta, "Idan na bar Ahmad ya zan yi bayan na gama ɗawainiya da shi, don haƙƙinta na uwa nake ɗaga mata ido a kan shi, ba ta san ya san abin da ta yi mashi ba ne. Taslima, wai na bar mata Ahmad, ki ji min wani abin dariya." Hajiya ta kwana jimamin halin da Mami ta sanya ta a ciki, amma ba ta nuna wa Ambassador ba, don ba ta son shiga tsakanin mata da miji. Ƙarshe su shirya ta koma tsohuwar kawai. A daren ita ma suka shirya kayansu, jirgin ƙarfe 5 na asuba za su bi, don hankalinsu ya ƙi kwanciya da ce musu yana lafiya. Haka ma ɓangaren su Mami, ai kwana suka yi ana shirya kayansu, hatta Sarina sai da Mami ta ɗaga mata hankali hanyar gaya mata ai Halwani ya suma garin maida 'yar karuwa jikar Fulanin daji bararoje. Aka san yacce aka gigita mata lissafi, sannan suka kashe wayar. Su Hajiya sun haɗu a cikin jirgi, amma kowa yana ganin ɗan uwanshi bai ce komai ba. Ko da suka iso Abuja motar gidan su Lina ce ta zo ta ɗauke su. Hajiya ta ce ba za ta ba, damuwarta jikanta, don haka a safiyar aka nuna masa jirgi tare da Taslima. Sun isa Gombe ƙarfe 9 na safe. Duk yacce aka so kai ta gidan Tafir ta ƙi, ta ce a kai ta asibitin. Da ƙyar ta yarda aka kai ta gidan Ibrahim, ta yi wanka tare da cin abinci. Zuwa ƙarfe 2 suka fito. Ko da suka shiga ɗakin da yake yana zaune, yana ganin ta ya shiga raba idanuwan shi, kamar wanda ya yi mata ƙarya. A hankali ya ce mata, "Matar ƙarfen da ke aka zo? Ɗazun su Mami suka kira ni wai suna nan zuwa. Na ce da sun yi zamansu a gidana da yake Maitama, ni ma zan zo tunda na ji sauƙi." Shigowar Sadam hankalin shi tashe, kallon Halwani ya yi cikin damuwa kafin ya kalli Hajiya ya ce musu yana zuwa. Ofis ɗin Dr. Bello ya je suka tattauna. Kafin suka dawo, inda suka ja Hajiya, nan suka gaya mata halin da Momi take ciki na hauka tuburan sakamakon sace Yumna da aka yi. Wannan al'amarin da ya mugun ɗaga wa Hajiya hankalin, kasa magana ta yi ta zauna, sannan suka nufi asibitin da Momi take, inda aka mata sara uku a jikinta tare da yanka ta. Duk wanda ya ga Momi sai ya zub da ƙwallar tausayi, saboda yacce aka so kashe ta da ranta. Allah ya ƙwace ta. Husaina da Gambo ce a gurinta, suna kukan abin da ya faru. Shiru aka yi domin ko kowa na tsoron gaya wa Halwani Yumna an sace ta. Gani suke da zarar an gaya mishi komai zai iya faruwa. Har suka dawo daga gurin Momi, an kasa cimma matsaya har suka iso. Cikin tashin hankali Hajiya take gaya wa Marwanatu, wacce ta samu tana tare da su Momi. Ai kuwa Lina ta fashe da dariya sannan ta ce, "Allah na gode maka, dole na gaya mishi ya rabu da ƙaya." Da sauri ta nufi cikin ɗakin da yake kwance. Zuba mata ido ya don ya ga yacce take murmushi, sannan haka kawai ba za ta shigo mishi fuska a sake ba. Lumshe idanuwan shi ya cikin jin tsoron abin da za ta gaya mishi. "Na zo maka da abin mamaki, ka san me?" A natse ta buɗe bakinta ta shiga kwararo mishi bayani. Zuba mata ido ya cikin wani mugun yanayi ya miƙe a hankali. Tare shi ta yi cikin dariya ta ce, "Ina za ka?" Zube mata ya tare da sake ajiyar zuciya. Ihu ta saki tare da neman agaji. Duk sun shigo banda Hajiya, don ta ce musu ba za ta shiga ba, ai sun auro mishi wacce za ta kashe shi har lahira. Dogon suma ya wanda har sun fidda rai zai dawo, bugun zuciyar shi ya daidaita. Abin da Hajiya ta iya sawa shi ne ta kira CP ta gaya mishi halin da ake ciki. An baza 'yan sanda sosai, musamman ma shigar Gombe da Bauchi, tare da mashigar Gombe da Yola, sai ma shigar Gombe da Yobe. Duk inda ake tsammanin za a fita da mutum babu mai kama da Yumna balle ita ɗin. Haka ya ɗaga musu hankali, domin kamar babu wani abin da ya faru, domin har unguwar su Momi an tabbatar da cikin dare aka ji muryarta tana ihu.
Wato wani tashin hankali ba a saka mishi rana, duk yacce ake tsammanin abin ya wuce yadda yake, domin cikin awa 24 na ɓace a garin Gombe, ga Halwani a kwance, sai da ya kwashe kwana 3 kafin ya dawo da sunan Yumna a bakin shi. Fizge komai yayi a jikin shi, duk wani abin da yake da amfani sai da ya cire, yana masifa tare da cewa a kawo mishi ita. Duk yacce aka so ya haƙura ya ƙi, kuma ya hana kowa ya yi mishi allurar barci. Kai tsaye ya kira IG, inda suka yi magana, nan aka kuma kawo wasu ƙwararrun 'yan sanda daga Abuja da Lagos, amma sakamakon duk ɗaya ne. Kallon su yayi cikin baƙin ciki ya ce, "Kun kasa min abin da na yi wa wasu ƙasashen duniya, kun kasa nemo min 'yar shekara 14 a duniya, ina aka kai ta to? Don Allah ku tuntuɓe su, idan kuɗi za su buƙata zan biya su, idan kuma wani abu ne zan ba su, kawai su dawo min da ita." Shiru suka yi kansu a sunkuye, hularsu a hammata. Kallon su yayi ya kalli Hajiya, miƙa mata wayar shi yayi sannan ya ce mata, "Kin ga ke za ki iya fahimtar abin da nake nufi, karɓa ki kira su, ki ce musu su dawo min da ita, in ba haka ba wallahi zan kashe kowa." Girgiza mishi kai ta yi cikin tausayin shi. Tsaki yayi tare da barin cikin asibitin, yana fita wani mai mashin ya kwashe shi ya zube. Haka ya ji ciwo sosai, amma don tsabar taurin kai ya kasa haƙuri, dole shi zai je neman Yumna. Da ƙyar aka dawo da shi aka yi mishi treatment, sannan aka mishi abin da ya sanya allurar barci. Ai kuwa da yake jinin shi na da ƙarfi, sai da ya zagi likitan kafin barci ya yi gaba da shi. Sai da ya yi barcin awa 4 kafin ya farka, nan ya kuma baza jami'an tsaro aka tafi neman Yumna. Duk inda ake ganin 'yan jagaliya duk an bi an kame su. Kayan haushi wasu ma ba su jagaliyancin, amma haka Halwani ya sa aka kame su. Sau uku yana marin Lina, wanda kuma akan zafin Yumna take yi. Wasa-wasa Yumna ta ɓata a Gombe, da kanshi ya je ya ga yacce Momi take fama da hauka. Yana shiga ya kalle ta cikin baƙin ciki, don ba ta yi kama da wacce ta rasa 'yarta ba. Shiru ne ya gifta tsakaninsu kafin ya fara magana, musamman da ya ga tana kuka sosai. "A da ina zargin ki, amma ganin halin da kike ciki ya sa ni jin babu fa'idar na zarge ki. Na san rasa Yumna ba ke ɗaya ba ce ta rasa ta, har da ni. Shin ko kin san su waye suka sace ta? Bi ma'ana ta wane siga suka zo gidan?" Kuka take sosai kamar ranta zai fita amma ta ƙi magana. Daga ƙarshe dai haka ya haƙura bai kuma mata magana ba, sai ya san ba za ta ba shi amsa ba. Sai da Ahmad ya bi duk wata boda na ƙasar nan yana neman Yumna, ƙarshe sai ya daina shiga hidimar kowa, ya rufe kanshi ya yi shiru, baya kula kowa baya tunanin aikin shi, kawai abin da ya sani Yumna. Daga Mami har Lina kowa shakkar shiga inda yake suke yi, Hajiya kuwa addu'a ba dare ba rana, kuma an yi juyin duniyar nan ya koma Japan ya ce babu inda zai je, a Gombe zai zauna har sai an samu Yumna. Kawai Hajiya ta sanya masallatai da makarantun almajirai ana sanya shi a cikin addu'o'insu. A cikin kwana 10 da faruwar abin, duk ya zama kamar mara cikakken hankali, aikin shi ma ana neman shi, daga ƙarshe ganin laifin kowa yake, kamar da gangan suka bar mishi baby ta ɓace. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai.